أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعبر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Za mu ta cikin littafin Izziya wani babi?
Faslun fil mashi ala al-khuffaini.
Wannan fasali ne akan shafa akan hufi. Kafin a ci gaba, alhamdulillah yau muna 13 ga watan Disamba. 13 ne ko? Yau 13 ga watan Disamba. Disamba watan 12 kenan, watan ƙarshe a miladiya. Wannan shekara ta 2023, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445. Saboda rayuwa, shi wannan fasali da ya zo a daidai irin wannan lokaci yana da wata miza. Shafar hufi asalinta sunna ce, ita shafar hufi, kuma hikimarta sauƙaƙawa ga wanda ya yi alwala, inda ya cikakkiyar alwala mutum ya yi, ya cikakkiyar alwala, alwalar da ta cancanta ya sallah, to nan gaba ko da alwalar ta warware, warware alwalar ta zama bawali ne warware alwalar aka yi ɗahara, ko rihi ta warware alwalar, ko ba haya, ko maziyi, ko wadiyi, banda maniyi. Maniyi ne wanka ake, amma waɗannan abubuwa guda biyar, bawali, rihi, gayaɗi, mazi, wadiyi, waɗannan duk ɗahara ake musu. Idan alwalar ta warware aka yi ɗahara, aka yi tsarki kenan, to an zo sake wata alwalar, kullum shari'a ta ce to ala gafarta malam, ai ba sai ka cire wannan hufin ba, sa ruwa ka sa tafin hannunka a ƙasa a ƙafar dama, in a ƙafar dama ka sa tafin hannunka na hagu a ƙasa, na dama a sama, sai ka shafo daga yatsunka haka zuwa idanuwan sau, shi kenan. Amma afuwa ka cire wannan hufi ba. In ka je kafar hagu, nan ma maimakon sai ka kwaɓe hufi, sai ka sa hannun dama a ƙasa, hannun hagu a sama, sai ka shafa ka yi haka, ko kuma ka shafo daga dunduniya ka yi haka, amma bana daga yatsu dai a yi ƙasa a wajen dunduniya shine aula. Kuma shafar sama ita ce dole, ƙasa suna ce misali a shafar hukun. Shi za su yi na Ali ya ce laukana dinu bin ra'ayi, da addinin musulunci ra'ayi ne kawai shafe faɗi ganin ya kamata, da addinin musulunci ganin ya kamata ne, da ƙasan hufi shi ya fi aula a shafe shi a ce dole fiye da sama. Domin ya kasa shi ake ta saki da shi, wataƙila shi ta ko yayi ko wani ƙura, to sama ita ce aula. To me hufin? Abin da ya saba kai wannan jawabi, a cikin watan sanyi muke yanzu, wannan fatawar za ta yawo tana rikita mutane. Mutane suna ɗaukar cewa safa safa ana shafa akan safa. To hufi, malam zai kawo siffar hufi, yana daga cikin huffin da sharɗin shafa sai sun cika ake shafarsa. Ba wai kawai za ka sa hufi don alfahari ba, in alwalarka ta warware ka tuɓe. Ka sa hufi don bacci kawai, in alwalarka ta warware sai ka tuɓe shi. Huffin ya zama fata ce, fata wanda ana tattaki a cikinsa. Nan ne babbar matsalar da ake kai kawo a irin wannan lokaci. Ka ya zama kana tafiya a cikin hufin, ba fa a cikin takalmi ba, ya zama na shi hufin yana taɓa ƙasa. Nan ne inda ake kai ruwa rana ga 'yan yau, sai su sa safa mai zare kuma sa ta a cikin tsau ciki. Sai in sun zo alwala sai su cire takalmin, Sai su shafi safar, sai ai an ce ana shafa akan safa. Me yasa in gaskiya ne ba ka shafi takalmin ba? Ai sai ka shafi takalmin can aka yi zamana kana tafiya kana tattaki a cikin ƙofar, kaga ka yarda takalmin ka ba hufi ba ne. Shafar ka kake so ka ki cirewa saboda sanyi. Ka san yanzu wanka ba sai wani da wani, wanka sai wani da wani a yanzu yayi daraja. Wanka yayi daraja a irin wannan lokaci a yanzu a watan Disamba. Za ka ji mutum ma a alwalar da can bani bani sai ya jaddada, amma yanzu zai zauna tsakanin magariba da isha da an zo sallar da alwala da alwala. Da ne lokacin sai zafi ko dan ya ɗan ji sanyi sanyi zai je ya alwala. Duk shari'a ta kalli wannan hukun ya zama ana tattaki a shi, kuma ya zama fata ce, ko ya zama wato jawrab, sai ce illar jawrab. To nan ne kawai da su yan zamani suka ji sunan safa jawrab. Tun da an ce illar jawrab, annabi ya yi shafi akan jawrabi, to kawai sai da kawo saks na zare ne balarabe zai kira shi jawrab. Da su to kawai wannan jawrab ɗin ake magana. Ai tun da annabi ya shafa akan jawrab, sunan shafar zamani jawrab. To shi sa malam a nan gaba kaɗan zai ce jawrab da muka sani wanda ake shafa a kansa shine ƙasan fata, saman fata, an ɗinke gefensa, an zagaye da zare, ƙasa fata sama fata. Kuma da mun gaya sai in ana tafiya a ciki, ba safar da aka sa ta ita kuma ta shiga takalmi ba. Yanzu a cikin takalmi kake tafiya. Yanzu sharaɗi ɗaya ma aka ɗauka kace in safar ma ƙaddara taslimar jadali, ma'ana na sallama dan jayayya ba wai yarda ne ba misali, shine taslimar jadali. A ce a ƙaddara ma eh, tunda ka ce a shafa a kai safa, to mun yarda, amma da sharaɗi dai ke tafiya daga kai sai ita. Inda kana tafiya daga kai sai safa, don kawo alwala shafe ta. Wa yake tafiya daga shi sai safa? Ai wanda yake tafiya daga shi sai safa. To jawrab muna gaya wa 'yan yau, muna gaya wa 'yan yau jawrab ɗin da ake shafa a kansa, ƙasa fata sama fata, kuma ana tafiya da shi, sai kana tafiya da shi. To in an yi haka duk fa al'amarin na fa neman sauƙi ne. To kaga kar ka je garin neman sauƙin ma alwala ka babu. To in ba alwala ina sallah, in ba sallah ina addini. To kaga mutum ya zo ya asara. Ɗauki ihtiyati, in dai safa ce da kai, in dai so kake ka zauna lafiya jin sanyi, in dai a cikin takalmi kake tafiya da ita, kuma ba wata safa da ake tafiya daga da ita, ne ba iya ɗakin ka kake tafiya ba a kan tayi. Shi kuma wani ta aka mai tafiya. To mafi ihtiyati ala gafarta malam, kakka yadda da rudu. In dai safa ka sa ne sunan safa ta zamani, in ka zuwa lura cire ta, ka fita daga rudu. Ehe, muje.
للمسح عليه 8 شروط.
Akan ma lamarin shafar na akan hufi fa sharɗa takwas ne, sai ka cika su za ka shafar su, sai ka cika sharɗa takwas. Wani labari kawai ko ɗaya bai sani ba, ko ɗaya wallahi bai sani ba, kuma zai shafa. Ai alamun mutum ta je ka yawa. Sai ce ne
الأول
na farko
أن يكون جلدا.
Ya zama bata naka bata ce, ai naka hirkatan kyalle ne. Eh, ka ta zafa ma in shirye shirye ana ganin jikin kama daga ganin ta daga waje. Ya zama fata ɗaya kenan.
فلا يمسح على غيره.
Kada ya shafa akan abin da ba fata ba, mai yadda ba, shari'a kenan.
كالخرق.
Kaman tsimma da makamancin tsimma ko safan leda ce kenan.
ونحوها.
Ya akwai ta leda kamar irin ta hannun nan doguwa a ce a yi ta ƙafa.
إذا صنعت على هيئة الخف.
Ko da an yi wato aran fasaha an saka ta kamar hufi, in dai tsimma ne ba za a shafa a kai ba.
إلا الجورب.
Banda jawrab. Kaga a nan shi jawrab din shine zai bayani. To da aka yi safa kuma sai ba Larabawa suke kiranta jawrab, saboda su Larabawa suna da fasahar yare. Duk abin da aka kero, duk ci gaban zamani, duk abin da ya kama da wani abu, to zan ɗauko na farkon.
An gane ai. Yanzu sanda aka jefa Annabi Yusuf cikin rijiya, na Allah ya yalta kiduhu ba'du sayyaratu. Me ya sayyara a can? Motoci ne kake gani a zamanin Annabi Yusuf? To ya sunan mota yanzu? Sayyara. Yalta kiduhu ba'du sayyara in kuntum fa'ilina. Ma ma'ana sayyara? Matafiya. Yasiru sairan kenan ko sa'ir. Sayyara matafiya a can. To sai aka kalli mota aka ce ɗaki aka ce ita sayyaratun. Ita ma irin waccan ce mota matafiya ce ita kanta. To wannan kenan. To saboda haka jirgin sama da jirgin sama ya zo a zamanin manzala ba jirgin sama, amma dai akwai ta'iratun tsuntsuwa, ta'irun tsuntsu. To da aka jirgin sama, Balarabe ya kalli jirgin sama da kyau sai ce hazihi tsayyara, ai wannan wata tsuntsuwa ce. Da tsuntsu da tsuntsu Balarabe yake kiran jirgi har gobe. In ma ka je iyakar sunanta matsar, matsar iyakar kenan. To tunda ya san jaurab na larabci na asali, kan sama fata ƙasa fata, da ya ga safa zamani sai ce jaurab, sai ake kiranta jaurab. To sai suka ce kawai ai ba ruwan mu waccan ce. To idan ba ruwan ka waccan ce, to a ce jirgin sama ma tsuntsu ne, ai suna aka ba shi jirgin sama tsuntsu ne, ba tsuntsu ba ne. A gane mota sayyara ce ta cikin suratu Yusufu, suna aka barta. To safa ta lilo ta zare ba jaurar ba ne, suna ta ci, ba hukunci ba. An gane kana tunan ba? Yawa, illar jaurar, sai jaurar.
وهو ما كان على شكل الخف.
Shine wanda aka yi shi kamar hufi, aka kira fasaharsa.
من
Shakal an ce minar kartani, na daga kartani, lilo kenan. Da kartani aka saci fasaharsa.
ونحوه.
Da makamancin haka.
من فوقه ومن تحته جلد.
Idan jaurab ne wanda shari'a ta yarda shafa, samansa ƙasansa jildun, fata sama fata ƙasa, kuma da man kasan ana tafiya a kan wannan.
مخروز.
Abin ɗinkewa.
الثاني.
Wannan fa na biyu kenan. Sai ce asani, amma wannan hukunci na uku ne. Can ya ce aljildu ɗin, amma sai ƙara jawabi akan jildu jildu ɗin. To amma sai ka wannan a na biyu bayan talilin da ya a cikin matsala ɗaya talili kala ne. Magana ta biyu kuma.
أن يكون طاهرا.
Shi hukun ya zama tsarkakakke ne, ba ga kowane hukun ba ne ba. Duk wannan a sauƙi ne ba ake ta wannan. To ka hakura ma mana, ko hukun ne ma da kai na gaskiyar ba sai ka hakura ba, ka ce misali ina bin ya nauyi, ya zama tsarkakakke.
ولا يمسح على النجس.
Ba zai shafa akan hufi na jasa ba.
كجلد الخنزير.
Kamar ai fatar ta alade ce, amma akwai hadisi da yake cewa ayyuma ihabin dubiga faqad tahura, ko ma wace iriyar fata ce in an je mai ta ta tsarkaka. To kaga akwai kaulani misali, sai zama wannan kuma fatar ta alade ce, daman shi alade shari'a ta yi tofin alade ne a kansa, sai ce to kamar fatar alade.
وجلد المأكول.
Ko fatar abinci kamar rago akan iya yankawa a ci, ko ɗan akuya ko saniya ko raƙumi, fatar abin da ake so a yanka.
غير المزكي.
Amma ba mutuwa yi, fatan mushe, to an yi hufi da ita ba za a shafa ba. To amma a can wancan hadisi da wasu mutane a zamanin Annabi a Madina akuyarsu ta mutu, sai suka janta kiriri za su kai juji siyar, ko za su kai irin ramukan nan inda ake jefar da mushe za su yar. Sai maza Allah ce me yasa kuke janta? Suka ce ai ta mutu. Sai ce to ba kwa feɗe ta ku amfani da fatar. To Annabi ya ba da dama kenan idan fata ko da ta mushe ce na dabbar da ake ci, a iya feɗe ta, a jeme ta, Ya ce yi tsayihiru halma'u wal qarad, jinan hadisi, yi tsayihiru halma'u wal qarad, da ruwa da bagaruwa za su tsarkake ta. To idan an je ne kenan, to shi kenan. Can kuma da ya ce ayyuma ihajin, to idan ta ihtimali, tunda ya ce ko mawace ya fata ce, to har ta aladan za ta shiga. Amma dai shari'a kuma ta yi tofin alade ne akan alade, to kaga ta aladan sai ta zama akwai kaulani kenan. Amma nan ta dabbar da ake ci, ko da mushe ce, nan kaga ittifaqan kenan babu matsala a kanta. An gane? Yawa. To sai mutum ya je sallah da belet. Kaga malamai sun yi magana akan sallah da belet. Wasu sun yi tsananta, sun yi tagalizi akan belet, kai sallah da ita ba ka da sallah. Wasu malamai suka ce a'a, ai annabi ya ce ayyu ayyu ma'ayadun. Yanzu belet ɗin nan wanda ya riga ya sallah da ita, sai mu ɗauka fatar rago ce wanda aka yanka, kaga 100% kenan. Sai mu ɗauka fatar rago ce mushi, sai mu ɗauka fatar jaki ce ko alade ko doki, amma sai mu ɗauka an je ne don fa tun da sallah an riga an yi, da neman mafita. Udur huɗu da bisu ba ta za a shiga. Duk abin da yake handoci ne misali, ko wata doka sai a yi ƙoƙari a kawo wani abu wanda za a samu sauƙi. Ya ce to ai ayyuma ihabin da zuga fakar tsora nan fakar tsahura. Yawa. To a nan sai ce in fatar alade ce. Na'am.
أو المذكى.
Ko kuma fatar da ake yankawa ce, fatar namar da ake ci ne.
غير المأكول.
Amma ba awul muzakka.
المذكى غير المأكول.
Ko ma dan baya kaɗan.
نعم. كجلد الخنزير.
Nan mun yi nan kamar fata alade na gabansa nake yau.
وجلد المأكول غير المذكى.
Dabbar da ake ci amma ba yanka aka yi ba. Fatar rago mushe. Na gaban kuma da zai zo fatar jaki yankakke. To in ka yanka kai za ka ci? Ma'ana ka wannan mushe nama mushen rago ne misali wajen nama ne. Ai haramun ne rabar alaikum almaitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri Allah wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wa nadiyatu ma akala sabu har zuwa ƙarshe. An gane? Na'am. A'a, ban gama ba, wani abu ne daban. Wannan fatar mushen rago bayan ta aka yi ba, wannan fatar yankakken jaki, to wai ka ai duk ɗaya ne. Ai idan mutum lafiya lau yake mazaunin gari ba wata larura, da jakin da aka yi ya danne aka ce bismillah Allahu akbar, kuma liman mai lamba ta ɗaya na garin Kano shi ya yanka jakin da bismillah, da kuma feɗaɗɗen rago mushe, sai aka zo duk aka farfesun su, wanne za ci? Farfesun mushen rago da kuma farfesun yankakken jaki a kwanuka, wanne ne na cin? Duk ɗaya ne. Wani watakila ce ragon ne, a'a, abin da ya haramta wancan shi ya haramta wannan. To a fatu ɗin ya ka ce can fatan mushen rago bayan ka aka yi wannan kuma fatar yankakken jaki. Hausa suna wata karin magana, wai in za a yanka jaki ya sunan karatun yankan jaki? To bari ka ji karatun sunan yankan jaki da karin magana Hausa. Wayan an za a yanka aka ji ana wus, shine wus karatun yankan jaki, ai ba kare bismillah ba. To wannan shi kawo ta wancan fatar ta mushe na abin da ake ci da yankakken abin da ba a ci da ɗaya ba za a iya ba a kansu.
وإن دبغ.
A nan malam saboda ya ɗauta galizi mazhaba ce sai ta ɗauki azima ba sauƙi ba, sai ce wa indiviga ko an je ne, wa indiviga ko an je ne, ba sa fahimtarsa da hadisin da ya kare. Amma dai ayyuma ihadin ɗin wajen sauƙaƙawa shi kenan. Kuma mun yi magana abin da ya zo da shi ba ka cire man yaushe ma ka taɓa sa hukum wani ma sabon ba ta da sai zan ya kama ai ga irin ta yawa je.
الثالث.
To ka sharaɗi na biyu fa, Jiya da ashar da na biyu ke kar kafin ka je shafan hufin. Na uku.
أن يكون مخروزا.
Ya zama ɗinkakke.
فلا يمسح عليه إذا كان مربوطا.
Ba zai shafa akan hufi ba inda ya gagge ne.
أو نحوه.
Ko makamancin haka.
الرابع.
Na huɗu.
أن يكون ساترا لمحل الفرض.
Lalle hufin sai ya sirce gurin da yake farilla ne a wankin kafa. Wamsa wa arjulakum ila albayti ila alka'aba ne, lalle hufin ya sirce ya zuwa idanun sau shi hufin.
لا ما نقص.
Banda inda yayi kasa da idan sau, dan bai shiga gurin farilla ba.
فلا يصح المسح عليه.
To in yayi kasa da idan sau, shafa ba za ta inganta da shi ba.
وكذا إن كان فيه خرق كبير.
Haka nan idan hukun akwai yagewa mai yawa.
قدر ثلث القدم.
Gwargwadon ɗaya bisa ukun diddige, diddige daga nan zuwa nan sai zamana an kasa uku an yanke ɗaya, ko daga sama ne yayyo aka yanke ɗaya cikin ukun diddige, ba za a yi shafa ba.
الخامس.
Na biyar a cikin fasharaɗin sauƙaƙa ma shafar hufi.
أن يمكن تتابع المشي فيه.
Hukun ya zama na tafiya tana yiwuwa a cikinsa, ko kana tafiya a cikinsa ɗan rakwab-rakwab ne, kamar ƙaramin yaro ya sa babban sau ciki na manyan mutane, a za ga kafar suna fita suna dawowa, shi ma shafa ba za ta yi wa kan hukun haka ba.
نعم، فالواسع الذي لا يمكن أن يتابع المشي فيه.
Wanda ya kwarab ya yawa, wanda tafiya ba za ta yiwu a cikin hukun ba.
لا يمسح عليه.
To mutum ba zai shafa a kai ba.
السادس.
Sai ga sharaɗi na shida kafin ka cike dokar. Yadda kake ganin za a ɗauke ka aiki a wata ma'aikata, ka kai a ce ka cike namba kaza, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta kaza a dokoki. Shari'a ce ta zo da irin wannan. Na shida.
أن يلبسه على طهارة.
Sai ka gama alwala tsam, za ka je kai sallah ala sabil misali, za ka sa hukun, to amma sauƙi a alwala ta gaban wannan tarore. Wannan fadan ta gaba aka yaro. Da mutum zai zo ya alwala cikakkiya, amma sai da ya wanke kafa ɗaya ya sa hukun, sannan da ya sake wanke ɗaya sai ya sa hukun, to ba za ta yi ba can gaba ba, ai ma sauƙi a sallar gaba dan alwala tarore, sai ka gama alwala tsam za ka sa su. To wani wanda aka yi masa uzurin ma ije shafa a safar ta zamanin ba sake dawo da wani hukuncin. Wani sanda ya zai sa safar da aka yi masa saukin, da ya je alwala ta farko kafin ya je ta gaba, sai da ya wanke gaba ɗaya sannan ya sa safar. Kaddara su salima jadali ya sa safar, sannan sai ya wanke, ya sake cire ɗaya kafar ya sa safar. To in ma an yarda a shafar safar ne, ba fa yarda muka yi ba. Ba fa yarda muka yi ba. To a kaddara ma an yarda a shafa kan safar, shi ta zaba ta yi ba, saboda bai gama alwalar ba ya sa ya fara sa wata. Saboda wannan dokar, ai ka san lauyoyi ko su joka wannan dokar su fito da wannan gaskiyar. To ita ma wannan dokar da aka ce sai ka gama alwala tsaf sannan za ka sa huffayan, da zai wanki shine ya ce ne.
أن يلبسه على طهارة.
Ya sanya huffin akan ya gama alwala tsaf.
فلا يمسح عليه.
Ba zai shafa akan huffi ba ba.
إذا لبسه وهو محدث.
Idan ya sanya shi daman canja na ce a kansa, ko kuma daman ba shi da alwalar sai ya sa shi, to kuma sai ya zo alwala kuma ya ce zai shafa a kansa, ba kamar ba wanke take ba.
ويشترط في هذه الطهارة.
A wannan da aka ce sanya shi akan ɗahara, to wannan ɗahara fa ba fa taucin gadi ba, ba ce mama ba gaya ma ba. Alwala tsarki na gaskiya da gaskiya ko cikakken wankan janaban da ya halatta ka je kai sallah da shi, sannan sai ka sa hukun. Alwala ba ta aro ba, tsarki ba na aro ba, ba na alfarma ba. Me tsarkin alfarma? Taimama alfarma ce.
أن تكون مائية.
Ta zama ta ruwa.
فلو تيمم.
Da mutum taimama yi.
ثم لبسه.
Sai ya sa hukun.
لم يمسح.
In ya zo alwalar gaba sai ya cire, tun da ya ba kan alwala ta yi ba, taimama yi.
وأن تكون كاملة.
Kuma shine sharaɗin da muka kawo, alwalar cikakkiya sai ta cika ake sa hufi.
فلو غسل إحدى رجليه.
Da a ce ya zo alwala sai ya wanke kafarsa ɗaya.
وأدخلها في الخف.
Sai ya sa hufin kafin ya ƙara wancan, kafin ya wanke ɗayar.
ونحو ذلك.
Ko makamancin haka.
لا يمسح عليه.
In ya zo can gaba ba zai shafa akan hufin ba, dole sai ya ce. Kaga a iya wannan dokan ma su kansu masu gaggawa shafar safa a iya wannan dokar sun fada ƙasa, ba kowannen su ne ya san ma in ma ana shafa a safar sai an gama alala gaba ɗaya ake sa hukunta. Shi ne ai na faɗa. To da wannan dokokin tun da sauƙi ne, ki ne ka wanke kafan ma ka fita daga waɗannan dokoki. Na'am.
السابع.
Na bakwai.
ألا يكون عاصيا بلبسه.
Kada ya sanya shi sanda ma ya sanya shi sabo yake yi, don akwai mutumin da zai sa hufi kuma mai sabo ne, kamar mai aikin hajji, ba zai rawani ba, ba zai sa hula ba, ba zai sa takalmi sau ciki ba, ba zai sa abin da zai rufe shi ba, so ake kawai ya sa silifas. Shi ne aikin haji, sai je so hufi ya harama da aikin haji sai sa. To ai saba Allah yake, to kuma kana saban Allah, kuma wannan wani irin abu ne, kana saban Allah kuma ka zo ka ce za ka yi ɗebi sauƙin Allah. Shi kansa hufin haramun ne a wurinka inda aikin haji kake.
كالمحرم.
Kamar mai harama da aikin haji.
غير المضطر.
Ba wanda ya zama da larura shari'a take lalle ya ba. In kafarsa da larura da dole sai an auna larura za ta halatta masa sa huɗu, to wannan ban da shi.
أو بسفره.
Ko kuma ashe hukun ma da ya sa tafiyar da ya ake masa sauƙin ya shafi hufi har kwana 3, ka san mazaunin gari shari'a ta ce in ya alwala ya sa hukun zai iya yin 24 hours, in alwala ta ba sai ya cire ba. Shi kuwa matafiyi ma an ba shi har kwana 3, awa 24 sau uku aka ba shi dama ba sai ya cire ba, sai ba janaba ta same shi ba. To sai zamana an aini mai tafiya ne kwana 3 ba sai na cire ba, in alwala ta kare kawai. Sai ce to malam tsaya, tafiyar taka ta ne, uwarka da ubanka ka guje ba, ko kai dan fashi ne, ko kana daji ne kana sata mutane, kana sata mutane, karkar shafi in ka sa hukun ma bai halatta ba.
كالعاكي.
Kaman ɗa ne gujewa iyayensa.
والآبك.
Ko kuma abiki, bawa mai gujewa iyayen gidansa, ko ɗan fashi, ko ɗan satan mutane, wannan duk in ma sun sa hufi, kai hufi da hufin nan da dokoki yake. Kaga fa wasu ala fakurin ka cire ka wanke ne, to ba shi kenan ba. To
فلا يمسه واحد منهما.
duk ɗaya da muka lissafa, masu gudun mai gudun iyayensa, mai gudun iyayen gidansa, ɗan fashi, ɗan satan mutane, duk ba za su shafa hufi ba.
الثامن.
Na takwas.
ألا يكون مترفها بلبسه.
Kada ya sa hufi yana mai alfahari. A mutanen Kano ba san hufi ba. Ni kwacin da na je Jordan bari in saya wannan, zan fito ƙofar gida irin alala nan. Sa kujera a ƙofar gida. Na san sa hufi, Alhaji wannan kenan, Alhaji mutanen Makka. Wannan kawai ki ta wannan hufi kenan. Da kuma alhaji da zai ka ce. Mutarafiya ne. Alfahari yake, tinkaho yake. Kasan ɗan adam da burga. Yanzu ka tambayi mutanenmu na Najeriya a yau cewa zai taɓa ganin mahun ba. An nema ba taɓa ganin ba. So sai wani zai ce shi ya yi kawai ya sa yana dan alfahari ne. To ba zai shafe shi ba.
فمن لبسه لنوم.
Da wanda ya sa shi dan ya bacci, wataƙila sauro ne ke cizon sa. Zai sa shi saboda ya maganin cizon sauro. To wannan ba zai shafe shi ba.
أو نحوه.
Ko makamancin haka.
لا يمسح عليه.
Ba zai shafa a kansa ba.
تنبيه.
A'a, ai na gani ko ba yawa. Tambiyu din. To faɗakarwa har yanzu wannan mun gama guda takwas. Har yanzu ba a ƙyale ka ba akan shafar hufi. Faɗakar da kai za a sake yi akan shafar hufi.
إذا اجتمعت هذه الشروط
Idan waɗannan sharɗan guda takwas tun daga matakin farko wannan ƙarshe sun cika, eh, ya halatta kai shafar.
جاز المسح.
To ya halatta a shafa a kai.
ولا يتوقت بوقت.
To shafar kuma ba ta iyakantuwa da sai wani lokaci lokaci, inda alwalarka za ta dinga rorewa, ka zo alwala ka shafa, ka zo alwala ka shafa, in dai mazaunin gari ne kai, sai awar da kasa ta dawo sannan hukunci ya isa. An gane? Inda ya gama alwala gaba ɗaya ƙarfe 7 na safe kasa, daga nan har zuwa ƙarfe 7 na safen gobe da alwalar ta zo, in dai ba janaba ba ce, ka iya shafa a kan.
ولا يلزمه نزعه.
Ba cire shi bai kama ka ba, bai kama mai shafar hukun ba.
إلا أن تحصل له جنابة.
Janaba tun sai dai in janaba ce kuma ta samu, to wace kuma janaba za ta yarda da shafar rufi ne? Ai wal qasdu fi taharatil i'aba idza ta kulli sha'ratin janaba, za ta zo sai an cire rufi kuma gaba ɗaya duk jiki ma sai an samu ruwa da wankewa.
أو يحصل فيه خرق.
Ko kuma ma ashe ya yayyage kafin daidai lokacin da za a ce dokar ta yi expire.
خرق كبير.
Wato wani kamar postpone ne da aka baka, akwai lokacin da zai kare sai ka yi renew ɗinsa. To haka tsarin shari'a yake. In yagewa ya
خرق كبير.
ko yagewa mai girma ta tabbata gare shi.
أو ينزع قدمه.
Ko diddigen zama ya fito waje, wato ya huje. Ashe tafiya ta yi tafiya, an bi ta kan dutse, an bi ta ina, har kafar ta huje, to kaga abu ya fito waje.
أو أكثرها.
Ko sama da diddigensa.
إلى ساق خفه.
Har zuwa ƙaurin huffin nasa, wato rabin huffin nasa.
وصفة المسح المستحبة أن يضع أصابع يده اليمنى
Siffar shafar wanda aka fi so ya ɗora tafukan hannunsa na dama
على أطراف أصابع رجله
a gefen kafarsa na ta dama.
من من ظاهر قدمه اليمنى.
Min yana da kace dahiri, min zahiri.
ظاهر قدمه اليمنى. لا.
Na zahirin diddigensa na dama.
ويضع يده اليسرى
Sai ya ɗora hannunsa na hagu
من تحت أطراف أصابعه
a gefen yan yatsunsa A cikin huffin, hagu a ƙasa a gidan dama, dama a sama a gidan dama, hagu a ƙasa a gidan dama, ƙafar dama, dama a sama a ƙafar dama, don gidanta ne.
من باطن خفه.
Sai shuɗo da su zuwa idanuwansa.
ويمرهما إلى الكعبين.
Shi kenan fakurin don shi ne hannun ga shi kenan an gama.
ويفعل باليسرى كذلك.
A hagu kuma, to ke dama ai da naje gidanki ƙasa kika sa ne, eh, to ni ma nan ba gidanki ba ne, nan gidana ne, ke dama yi ƙasa, hannun dama yi ƙasa, ai a can a sama na kake, kai kuma hagu hau sama, ya shafa.
على أحد القولين.
A bisa ɗayan dai maganganu biyu haka aka fi so wannan. To alhamdulillah. Sai ka ji. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.